Bayan wani zaman nazari da kwamitin da hukumar ke kula da ayyukan hajji da umara COHO ta aza, inda suka yi zaman su da nazari bisa ga abin da ya shafi wasu kuɗaɗe da aka ɗora ma kowane gungun kamfanin ayyukan hajji da umara da za su ajiyewa da kai kimanin kuɗaɗe miliyan 200 da yake tashi jika 250 akan kowane mahajjaci, kuma da wasu matakai da suka kasance ƙalubale ne ga masu kamfanin ayyukan hajji da umara. Kwamitin ya sake duba yiwuwar rage wannan matakan. Hakan ya sa muka zanta da wasu masu kamfanin ayyukan hajji da umara. Hama Moru shine shugaban kamfanin ayyukan hajji da umara na Badar, kuma shine magatakardan ƙungiyar masu kamfanin ayyukan hajji da umara. Ya yi muna ƙarin bayani.
Na farko shine a gani kudirin nan da aka ɗauka da ya kuntata ma aikin hajji na bara. Ƙudurin da yake sai ka aje miliyon 200 sannan ka yi hajji, ka shirya hajji, da kuma sai ka kai mutum 1000, ka tara mutum 1000 sannan ka shirya hajji. Wannan ƙuduri wanda ya kawo babban lalata a cikin aikin hajji, wannan mambobi na kwamita suka yarda da shi, ya kamata a shahe shi. To ba gaba ɗaya za a shahe shi ba, amma za a kawo gyara ne. Wurin ka ba da miliyan 200, aka ce kowane alhaji za a aje caution dubu ishirin da dubu biyar. 5,000 da za ka ajiya shine caution. In kana da mutum 1000 ka san nawa ne, in kana da mutum 10, in kana da mutum 50 ka san nawa ne. Kuma dima alhazai da aka kai 1000 wannan an maido shi yanzu 400. Baya ga wannan kuma akwai kuɗin da ake zubawa kowace shekara miliyan 2 don a maimaita agrément. Wannan kuma babu hujja, aka ce gaskiya wannan kuɗin tunda babu hujja a hudda su. Amma gwamnati dole ta sa ido a kan kowane kamfani, takardun da za ka yi ka zo ka shirya kamfanin ka, ka tada agrément kinka, dole ne a ce ka cika ka'idodi wannan.
A nata ɓangare ita ma Madam Hajiya Safiya Mustapha, ita shugaban kamfanin ayyukan hajji da umara na Darul Ni'ima, ta bayyana jin daɗinta da kuma ƙarin bayani bisa wannan al'amari.
Masha Allahu, wannan ma gaskiya muna musu godiya, muna ma COHO godiya, muna ma Allah godiya, muna ma COHO godiya da ya samu wannan yarjejeniya. Sandika kinmu da 'yan COHO suna tantamna sosai. Shi ne muka ce kenan mun ma Allah godiya, mun ma gwamnatinmu godiya da ya kawo wanda ya san yadda ya kamata a tahiyar da aikin, yake shawara da mutane don a ɗauki matakan da za ya hudda mutane daga cikin matsaloli, hankalin mahajjata, hankalin masu agence ya komo gare su, a yi aiki cikin hankali ba tare da tashin hankali ba. Yanzu abin da muke kira ga mahajjatanmu, lalle an ce za a tseda inscription a 20 da wata, to sai aka kawo kamar misalin mako 2 aka ɗora. Kenan duk wannan falala ce aka ba mahajjatan mutum da an san cikin matsalar da muke ciki yau. Kowa ya san matsalar da muke ciki yau. Kenan a samu a zaburo kan masu yin fasfor, shi da kanshi shugaban yin fasfor kin ya ɗauki alkawalin cewa duk wanda ya zo za a sauka, za a yassara mishi yin fasfor kin shi. Kenan a zaburo, kal mutum ya ce a wuri ya ƙure ba zan zo ba, a'a, kal a ji tsoro. An ba mu falalal rubuta su, kenan kowa ya zo, kowa duk maniyyaci ya zo ya kawo zubin shi, ya kawo mana fasfor kin shi.
Sha'anin ayyukan hajji da umara ya tsinci kanshi ne cikin wani yanayi a shekarun baya-bayan nan, sai dai a bana a iya cewa dai komai ya soma daidaita, saboda ko ba komai dai a karo na farko a zaman taron su sun samu fahimtar juna, inda suka tashi cikin faraha da kuma raha.